الممكنات قاطبة، أكمل المخلوقات خلقا وخلقا، أقرب الكائنات إلى الله إنسا وجنا وملكا، أعبد العباد عبادة إلى الله بدءا وعودة، أصدق وأبلغ وأزلق وأكمل وأتم وأوضح وأشرح وأزكى من يمشي على الأرض لهجة، نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa jama'ar musulmi, da ku da muke haɗe a wannan zawiya tamu mai alkhairi mai albarka a wannan la'asariyar, da ku da muke tare da ku a tsanin kafafen watsa labarai, kamar da kullum muke faɗa don an karar da wadda ban sani ba, ƙarfe 8 zuwa 9 safiya muna tare da ku a gidan rediyo Albarka Bauchi, 11 na dare zuwa 11:30 muna tare da ku a Federal Club FM Bauchi da kuma BRC2 Bauchi. Sannan sai kuma social media, kowannen ku da sunan shi da darajojin da Allah ya mar, na ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau muna cikin la'asariya ce, la'asariya ce ta Talata, afwan wa ma'aziratan, ita ce kuma la'asariya ta 11. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La'asariya ta 11 ga watan taran musulunci, watan Ramadan, hijira shekara 1400 da shekara 43. Sannan ita ce la'asariya kuma ta farko a goman tsakiyar Ramadan kuma. Daga cikin sulusanin da ya rage, to yau mun ɗau ɗaya kuma. Jiya mun gama cika ta sulusi ɗaya cikin uku, to cikin sulusanil baƙin kuma, to yanzu kuma gashi an ɗauki ɗaya yau. To cikin sulusanil baƙin kuma, to yanzu kuma gashi an ɗauki ɗaya yau. Muna fata Ubangiji Allah ya gama mu da muwafaka, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mu, Allah sa muna cikin ‘yantattu na har abada ga barin shiga azaba da hukuba da fushin Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Jiya mai mana karatu Alaramma Malam Abubakar Muhammadu Amin ya karanta mana aya ta 116, mun fassara ta gurgudun hali. Yanzu kuma in Allah ya yarda zai fassara mana aya ta 117 cikin sura ta 3, suratu Ali Imran. Bismillah, karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allahu akbar, walillahil hamdu. Ubangiji yana faɗan masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, ya ce ka masali rihin fiha sirrun nasabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu, ya ce wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum yazlimuna. Innal ladhina kafaru, jiya muka karanta, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. To Allah yake faɗa cewa da Yahudun nan da Nasaran nan za su yi aiki, aiki irin wanda idan mumini ya yi, Ubangiji Allah zai karɓa ya ba shi lada. To su wannan Yahudawa in sun yi, Allah ba zai karɓa ba. To ga misalin ma yadda Ubangiji ya buga misalin rashin amfanin aikin ga wanda ya aiki.
Ya ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi hayati dunya, misalin abin da wannan kafirai suke ciyarwa na dukiyansu, ko ciyar da kuɗi, ko ciyar da abinci da kuɗin, ko tufatarwa a zaman su na duniya, a matsayinsu na Yahudawa maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce misalin aikin kama rihin, kamar misali iska ne ya taso, kuma fiha a cikin iskan sirrun akwai wuta. Ya ɗauko sofa ne na bakin wuta, amma shi Zujaju ya ce sirrun ɗin, ya ce ba ma wutan bari, a bugawan zafi, kai ka ce iskan ya bi ta kan wuta, da wannan zafin ya zo. Amma Ibnu Abbasin ya faɗi sirrun nan da cewa matsanancin iska mai matsanancin zafi. Wannan iska da ta zo ko da ya zo, tun da muzakkar ne, a rihu fil arabiya muzakkar, asabat, kaga aikin kuma sai ya zo da ta'anisi kenan, saboda rihu da riyahu wataran suna zuwa da sifa na unusiya. Da a nan mun samu asaba ya dawo asabat, kuma sannan rihu shine fa'ilin. To tunda maf'ulin ya zo da, tunda asaba shine fi'ili madi wanda iskan ta yi, to tunda shi fi'ilin ya zo da ta'u ta'anisi, to dilala ne ila annal fa'ila mu'annas. Zaka kenan da wannan iska mai zafi ta zo ko mai ɗauke da tururin wuta ta zo, asabat harsa ƙaumin, sai ta faɗa gonakin wasu mutane. Su mutanen ba sa gonan, ana munna yabanya yayi, ana munna za a huta, shekara tun ba au ba zafin kan ba a samu tsaba ba, sai kawai zulumin ya tsaba zai dawo gari ya musulunta ya ba da haɗin kai ya yi amfani. Da iskan nan ta zo sai ta faɗa gonakin wa'annan mutane. Su mutanen kuma zalamu anfusahum, su ɗin ma sun ɓata da Ubangiji, sun zalunci kansu, sun yi wa Allah kufuru, ko sun yi wa Allah kufuru na kafirci ko na butulci. Fa ahalakatu, da iskan ta zo sai ta ƙone duk gonan mutanen gaba ɗaya. Ka wayi gari babu ƙwaya, babu kuma ɗan sandan da ya riƙe ƙwaya shine kara, babu kuma wanda yake fara ƙyanƙyashe hanci ko ido shine karmami, babu ƙwaya, ba ƙono, ba dusa, ba karmami, an ƙona kata-kata. Yanzu kenan mai wannan gona sun samu baƙi irin kaman ba a taɓa ganin koren ni'ima a wajen ba, kuma babu ko ƙono balle ƙwaya. Wannan gona ta amfani masu shi. To masalu ma yunfiquna kenan fi hadhihi alhayati dunya, duk abin da kafiran nan da su aiwatar da sunan ibada, to tunda a lahira ba sa cikin kasafin mizani, to shikenan zai tafi ne a banza. Wa qadimna ila ma amilu, dukkan ma amilu a wajen Ubangiji na kafiri na kafira, in kiyama ta sunan sahaba'a. Wa ma zalamahumullahu, wannan masu gonan fa Allah bai zalunce su ba, Ko ka ce wa ma zalamahumullahu, su wannan allazina kafaru wa yunfiquna fi hadhihi dunya in su ma dai Allah bai zalunce su ba, walakin yazlimuna anfusahum. Walakin abin da kawai ya faru, su ɗin ne yazlimuna anfusahum. Kun ga shi da Allah ya kore makanshi zulmu sai ka fi'ili madi, wa ma zalama. Amma su kuma da yake istimrari suke yi akan kufuru da daga da duguyanu, to sai ya ce yazlimuna, su ne kullum suke kan mene? Suke kan zaluntan kansu. Shi Ubangiji ko a bi shi ko kar a bi shi, shi yana nan bai bukatan komi gun kowa, kuma bai zaluntan bawa. Duk inda Allah yake wa kafirai zai musu hisabi ne, kun yi kaza, kun aikata kaza, ba zai ƙara musu ɗaya ba saboda ƙinsu da yake yi. Kuma mumini da yake shi ɗan gata ne, shi in yi aikin kirki ana ƙara masa. Amma kafiri iya aikin kafircinsa iya nan da masa hisabi, saboda wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum kanu yazlimu, ko kace walakin anfusahum yazlimuna biduni lafazi kanu. Yanzu kafiri kiyama ta tashi, kun ga matsayinsa. In dai masu gonan nan sun ribaci gonan, to kafiri ma zai ribaci lahira. Amma fa innal ladina kafaru ala tahqiq, ko kafiri mai littafi, ko kafiri mai gunki, ko kafiri majusi haka kawai, duka a lahira gabata malam babu abin da zai shafe su na daga rahaman Ubangiji. Yasa muke ce Allah, idan muka samu kanmu a musuluncin nan, Allah Ubangiji ya tsallakar da mu musibar ridda, musibar ridda, musibar shirka, musibar riya da musibar nifaka. Wannan su ne cututtukan da suka damu musulmi, ko musulmi ya kamata ya yi ta neman rigakafin. Duk ciwon da ka gani a duniya, daga ran da bare a jikinka ciwon kafi ƙarfin sai kallon ka zai bai maka komi ba. Dukka dai in dai da numfashi, Allah mun gode shi, inda numfashi shine kenan sai ciwo ya ci jiki. Da zarar numfashi ya ƙare, alhamdulillah rabbil alamina, ƙaryan ciwo ya ƙare. Amma da cutuka guda huɗu mun makanta ba ma cigiyan maganin su, kuma su ne kaɗai ciwon da suke kai mutum har wuta, kuma su yi banga-banga hana shi fita. Kuma ciwon kafirci, ciwon shirka, ciwon nifaƙa da ciwon riya. Ba kawai ɗan adam ya mutu a har sai sun ga mutum a wuta, kuma sai sun hana masu ceto su cece shi. Yanzu da wannan cututtuka guda huɗu da aka daina razana musulmi da su, ana razana shi da ciwon da da an mutu ba rai a jikinka an gama da wannan ciwon. Wanne ne ya kamata mu nema maganin su, ‘yan uwa? Nan guda. To amma kaga mun makara barin su, kullum ana razana ka, ka je a maka rigakafi, kada COVID-19 ya kama kai. Ka ce COVID-19 nan ma jahannama ne, kai ka ce ko sa'ira ne ko sadara ko lazzau, kawai ko da gulando ma ana mutuwa. Gulando Allah yake ajali ba ana mutuwa, tari ana mutuwa, ha kan ta malam ana bacci ma fa mutu. Ashe musulmi ba da mutuwa da ka ba, a menene gaban? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ka taya ni ne in mutu da musulunci. Haka jama'ar musulmi, ita ma wannan ayar gwargwado abin da muka yi bayanin ta yau kenan, saboda yau din kun sani sarai za mu sauka ne a babban fada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za mu shiga fadar shugaban halitta, difa'an an abihi Sayyidi Abdullah wa ummihi Sayyida Amina. Abinda za mu wa radiyallahu anhuma.
Wanda suke shiga gida, baƙin guda biyu, baƙon kirki da baƙon rashin kirki, da baƙon da ya zo gun mai gida da baƙon da ya zo gun kayan gida, su kenan baƙi. Wanda ya zo gun kayan gida shi bai sallama, bai ma so a san ya zo, ya fito ne a ga aikinsa kawai ya ci, amma amin amin jama. Amma wanda ya je gun mai gida, me yake yi? Assalamu alaikum. A da kul kaga ya tabbata kenan ba gun kayan gida ya zo, gun mai gida. Allah ya kawo, Allah ya kawo. Da tunda mu baki ne na mai gidan, to sai mu shiga da assalamu alaikum. Shi ne za mu karanta aya 4 ya zama to mana sallama ga ma'aiki, inda za mu ce wani abu akan iyayen da ba ɗan da yake da iyaye kamar, kuma ba iyayen da suka aiki irin ɗan da wannan iyayen suka haifa, kuma har a daina haihuwa ba wata mata da miji zai kuma kunsa mata ciki ta sake haifan ɗa kamar Muhammadu Rasulullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Assalamu alaika ya Rasulallah. Abinda za mu fara da shi, dukkan mutumin da ya cika amma ya tawaya a iyaye, malam bai cika ba. Ya kamata ka san wannan kariyan ta zama dole ka yi ta ko ba lada, saboda kai ma sanda aka ce iyayenka lalatattu ne, ya kake ji a balle wanda zuwansa ne ya mai da kai mutum ba, zuwansa ne ya hana ka auren mamanka ba, Kuma a ɓata mar, a zaga mar da filin da mafi munin zagi da jahilci, wai da sunan riwaya, saboda hatsarin teach yourself. Abin da ya ja hatsarin kenan, mutum ne ke karantar da kansa, mafhumin tasa ce, shi kuma fakiri ne a larabci, ko ka ce qalilul bida'ati, bai da jari, amma da ɗan wannan sani nasa ya kama larabcin yake haka annabi ke nufi. To ba wannan ce ba za a fara da ita. Abin nufi a nan, wanda yake so ya je aljanna amma maman shi da baban shi su je wuta, ya daga hannu. Baka sani ba ko akwai wanda yake. To yanzu a nan mu fi annabi hankali kenan. Yanzu kai ba ka daga hannu ba, fatan ka ce kiyama ta tashi, in na je aljanna shi kenan, baba da mama su je wuta. Kana da wayon da ka ki daga hannu an me kake musu fata kenan? Su je aljanna. Za ka ce wanda kuma ya zo da kiɗin aljanna, miftahu sa'ada, miftahu janna, shi kuma sai aka ce maka ya ce nasa iyayen suna gafarta malam. In dai mutum ba masaluban akali wal imani ba ne, malam, mutum dole ya musa wannan karatu. To amma abin da za mu gudanar cikin wannan kwanakin shine zai ba mu mafita. Kuma ina gaya mana, aikin wannan zawiyar na gaba-gaba, in an taɓa Ubangiji ba mu shiru. Lokacin da aka kawo aƙidar tajasimanci nan garin, a nan muka dinga rugu-rugu. Yanzu ga suna tafsirin su, ba magana ma Allah jiki, saboda dalilan a nan sun fi ƙarfin a Musa. Yanzu kuma gashi nazari ya dawo da mu, kuma za mu duba abin da aka annabin nan, an kyauta ba kyauta. Mahaifiya ce ta haife shi sallallahu alaihi wasallam, sunanta Nana, ko ka ce Sayyidatuna Aminatu bintu Wahab. Malam, tun duru-duru safe da yake Allah la ya kafa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, sai ya tsara a kira ta da kyakkyawan suna. Suna ma Allah bai bari an sa mata mummuna ba, balle aiki. Aminatu, da balaraban birni da balaraben ƙauye, dukkan ɗabaƙatu na lahajatul arabiyya, ba inda Aminatu ya zo da mummunan ma'ana, babu. Wa shirya wa Nana Amina wannan kariyar? Ita ta ce a sa mata suna amintacciya? Ita ta faɗa? Waye mata wannan gatan? Saboda za a ƙera babban masoyin Allah a ciki. Yanzu duk yadda ka ga Aminatu daga anguwanka, ƙaramar hukumanka, jiharka, ƙasarka, malam, in dai ka ga Aminatu, in dai bayan wahayin kira'a ne ka ga Amina, malam, kar ma ka tambayi baban, na nema ta yi albarka ne da albarkan Amina babba. In kuma akwai wanda akwai Amina a anguwansu, ita ta daban ce, baban da ta ni kawai son neman daɗi, gobe muna gayyatar sa nan da mu kawo ragon suna a gyara, dan in dai ba wancan Aminan aka wata kwara ba, to a tsora mai rai na wahala bata mori sunan. Jama'a musulmi, manzo yana Madina, wasu sai suka ziyarci Sayyida Safiya, gwaggwansa, Safiya bintu Abdul, ‘yan uwan wane? Baban. Suka zo da kalmomi na izgi, suke ba ku sani ba ne, mu yanzu a cikinmu fa aka haifi Annabi Muhammad. Suka ce so nawa kuma ake samu juji bola ya aiki abu mai kyau? Wannan ita kanta ta gagara jurewa, ta fito kawai ta samu matsala. Ya Rasulallahi, wane da wane sun zo suna alfahari da kansu, ɗauko alfaharin mu kakanninmu, amma ƙarshe na ce su tuna mu fa a cikinmu aka yi ka. To ya jaka da Allah, ga abin da suka faɗa, suka ce wai ai an sha gani, wai abin banza ya haifi kyakkyawa. Kenan ka ga halakar ta daɗe ke. To bari ka ji, manzo shiru yayi, ya ce eh, ai dama Na faɗa a hadisi, a'a, ya ce Bilal hajjir bin sala, ya ce Bilal tashi ka kira sallah. Malam, duk sanda wazana ya kira sallah, ba lokacin subuhu, zuhuru, asuru, magribu, isha, in dai ba subuhu, zuhuru, asuru, magribu, isha, in dai ba wannan salatu maktuba ba, kaji an ce hayya ala salatu, ba sallah ba ce, gari ba lafiya ne, ka fito gidan shugaba kawai. Sigina din da ake an karar da gari kenan ba lafiya. Malam, kiran sallah manzo ya sa Bilal yayi ba lokacin sallah ba, saboda an ɓaci iyayensa, an ce sau da yawa mummunan juji na haifar, wato kenan a azancin manzo ne kaɗai mai kyau. Aka kira sallah, kafin a jima rijalai suna fitowa da sassarfa, aka cika masallaci. Yana hawa mimbari ya ce ya ma'asharal musulmi, man ana? Don ka san maganan katuwa ce kawai. Dalilin kiran, ni waye? Ƙalu anta rasulullah. Sun ɗauka rannan wannan yayin ake yi, a yau za a tsarkake nasabar. Zagin ne zai gaya masu zagin ba su iya zagi ba, kansu zagin za ta koma bande. Amin ya Allah. Man ana? Suka ce anta rasulullah. Sai ya ce ana Muhammadu bin Abdullah. Yau ba maganar naɗi da daraja ba ne, asali da nasa. Ni da kuke kallo, ni ne dai Muhammadu ɗan Abdullahi, ba canji, ni ne ɗan Abdullahi. Malam, da mummuna ne aka yi zagin a daidai, annabi sai ya tsinke sunansa, ba zai manna shi. Amma wannan ya karara, ya ce shi ɗan wane ne? Ya ce Abdullahi, shi kuma ɗan Abdul Muttalib. Ya ce nan ma ba canji, kakana Abdul Muttalib. Malam, wannan muryar da ita ya fara tara, saboda ya gaya musu dukkan ba mai baba irin na, kuma dukkan ba mai kaka irin na, da wanda suka zo da wanda za a jiyar musu su shafa wa kansu ruwa. Kuma kar ka manta, a wannan gaban akwai Sayyidina Abubakar, Allah ƙara mashi yadda, akwai Sayyidina Umaru, Allah ƙara mashi yadda, akwai Sayyidina Usmanu, Allah ƙara mashi yadda, akwai Imamul Ummati Aliyu, Allah ƙara mashi yadda, akwai su Abu Huraira, akwai su Anasu, akwai su Zaidu, akwai Umairu, ga sunan. Amma manzo bai rage murya ba, yace ni ne Muhammadu, kuma babana Abdullahi, ba canji ba fashi, kakana Abdul Muttalib. Yace bari ku ji yanda Allah ya yi ni, ba kaskantacce ba. Inna Allaha khalaqal khalqa. Ubangiji Allah da ya halicci halittu duka a alamu zar duka, ya kaddara guda kaza ne. Da ya tashi na faja alami fi khairi khalqi. Da ya tashi fito da ni, sai ya fito da ni, na fito ta jikin mafiya alkhairin halittunsa gaba ɗaya. Malam, suwaye ne? Iyayensa da kakanninsa. Faja alani fi khairi khalqihi, duk halittun Allah ba wanda ya kai inda na fito alheri. Waja'alahum firqataini, sai zo kuma sai ya tsaga su, ya sanya su kashi biyu. A nan ma faja'alani, da ya tashi fito da ni, sai fito da ni fi khairi firqatin, sai na fito a kason da ita tafi alkhairi fiye da ɗayan, a nan na fito. Wa khalaqal qaba'ila, Allah ya halicci ƙabilu daban-daban, harsuna daban-daban. Da ya tashi zaɓa mun yanda zan fito, faj'alani fi khairi qabilatin, sai na fito a mafi alkhairin duk ƙabilun duniya, wanda ya fi ƙabila ta daraja. Waja'alahum buyutan, su ƙaba'ilu Sai aka sanya su gida-gida, wannan banu fulani, wannan banu fulani, wato wannan jikoki kakansu wane, wannan jikoki kakansu wane, wannan jikoki kakansu wane. To da aka zo raba gida-gida, faja'alani fi khairihim baitan. Dukkan gidajen Allah sai ya kullo da ni a gidan da ya fi dukkan gidajen kabilun duniya gaba ɗaya alheri a wajensa. Ya ce fa'ana kuna kallo na ni khairukum, na fi ku baitan, alkhairin gida, duk cikanku ba wanda gidansu ya kai gidanmu alheri. Allah sa ka gane dai ba ka tangi ke nufi ba. Ba kicin rijiya sani za mu faɗa, a'a, ina ke nufi ne ko dattijan ne. Fa ana khairukum baitan wa khairukum nafasan. Ce kuma bari ku in daraja ce tsada tsada, dukkan duk duniya aka kaɗa su, to ni na fi kowa tsada. Za ta mala a kira sallah ba lokacin sallah ba, saboda an taɓa mar mutuncin iyaye. Ya hau mimbari ya kalli idonsu yana musu wannan magana. Malam, yanzu kuma a samu wani ke ba ba ta ɗa ɗa, wani nothing out of nothing, wani zero plus zero, zero times zero, zero minus zero, zero divide divide zero, the answer is zero. Shi ne zai zo ya zaga annabi iyaye, kai mutane nan ka makala a wayanka. Ai dole kai san shi ba. Ai ba ga yunwa ba. Wallahi tallahi, in dai aka fusa da Allah, malam, sai ka fara cin rigan ka gani ne zai kuma ya ba abin da ga mai yiwuwa, akwai abin da ake ci ne, amma Allah sa kar mu kai ga haka. Amma dai kai ka tabbatar a kusa ta Allah, a kusa ta Allah, a zaga mar babban masoyinsa, babban maibadancinsa. Malam, sai mu za su yi za kwana a garin ne. To Allah bai kora tun da ya shigo da kai, amma dai za ka ɗanɗana kuɗa. You will see the result and also you will see the actual. Me so ya ga wannan umaji da raddi da manzo yayi, ɗauki littafin al-Musnad. Ka zama karatun mu, Allah ke muke ba dungu, ba kwangi, ba ƙungiya ƙungiya, babu kasuwa, babu rere, babu balbal, kuma babu zare ido. Ana ido ne mala, ana tafsiri da ido ne ma ɗairu don ka zare mun ido in na gana mai gida. Ai ana tafsiri da baki da kuma bayani da ba ha'inci. Al-Musnad na al-Imamu Ahmad, Allah sa baka manta ba, waye al-Imamu Ahmad? Jikan manzon Allah. Masu tarajumin rijali sun bi sun tabbatar dukka bi dukka ya tabbata ɗa ne, jika ne wa Nana Fatimatu Zahra alaihi salam. Gaskiya mana Allah ya mashi baiwan haddan sunna. Ran da aka busna shi a Bagdaza, an ji irin su Abu Zur'atar Razi, abokan nazarinsa a haddan hadisi, sun ce wannan gawar yau a kwanyanta zuwa ƙirjinta ta taskace, ta tilawanci sunna bainal aqwali wal af'ali wata qaririyati, ta haddace sunna 1,300,300,000. A ce mana masu abun ne wai ɗan garuwa ya ga girgije na ya goce a je to aka ce a ba ina zuwa ce ba mu da muke tambaye shi ada wannan ya zo shi ma ada Allah mun tuba sai inda hali yayi ka ko ya baki aje dodo kawai samu je ko sai yanda masu abu suka kare juya. To al-Imam Muhammad dai malam, hijira 241 bar duniya, ya kawo a cikin Musnad ɗinsa shafi na 210, A mujalladin farko na Musnad Imamu Ahmad, a nan za ka ga wannan hadisin da muka fara. Jama'a musulmi, a cikin annabawan da Allah ya aiko akwai annabin Allah Ishaq alaihi salamu. Allah sai da ya zaɓa annabi Ishaku mahaifiya mumina, saboda kar ya zo duniya yana izza da annabta da kwarjinin ɗan dattijo Ibrahimul Khalil ne, a ce ai mahaifiyarsa lalatacciya, saboda kada Ishaqu ya ji wannan annabta ta kaskanta, nubuwa ta tozarta, Allah ya ƙi yarda a ƙyanƙyashe annabi Ishaqa sai a mahaifan mumina. Tambaya ta da ku ba, annabi Ishaku a halaran Allah ya kai darajar manzon Allah ne? In dai Allah zai kishin kada annabi Ishaku ya kaskantu ta jikin uwa, yaya kuma zai zo ya yin kishin wa sayyidina Muhammad? Annabin Allah Musa Al-Kalim alaihi salam, akwai annabi Musa a cikin annabawa ba, kuma shine aksarul anbiya'i zikiran fil Qur'an. Duk annabawan ba wanda sunansa ya zo a Qur'ani da yawa irin yadda sunan annabi Musa ya zo. Kissar kawai ta zo sau 30, kissan da akwai sunan annabi Musa a ciki a Qur'ani, min bidayatil Qur'ani ila nihayatihi, Allah ya kawo a wurare 30. Mujarradin sunan Musa kuma a Qur'ani, Musa, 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 sai da Allah ya faɗa a waje 136 gafata masa. 136 lafazin Musa, Musa, amma annabi Isa so 25 sunan yake. Amma annabi Musa fa 100 da nawa da 30 da nawa. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Wa awhayna ila ummi man ummi Musa. Darajar Yohanasu mafi annabi Musa daraja ya kai bayan imani, bayan salaha, har ma an zama an hau kan wilaya, Allah na mata wahayin ilham. Annabi Musa alaihi salam da cikansa, Allah ya ƙi yadda ya zo na wa'azi, Fir'auna ya dube shi ya ce, in ce kai ne dan wajen wancan nan lalatacciyan nan, ko ba zai faɗa Fir'auna zai faɗa. To Allah ya yi ma annabta annabi Musa da shafiyarsa kariya, aka ƙyanƙyashe shi a mahaifan sayyida ya hana mumina. Malam, da annabi Musa alaihi salam da annabi Muhammadu alaihi salatu wa salamu, wa an gabani? Kuma annabi Musa ma ya yarda, ya yarda. Allah ya yi kishin annabi Musa, bai yi kishin manzon Allah ba. Allah ya taya annabi Musa zagi bi haba mala. Na rantse da tsarkin zatin Allah, Yahudawa sun sa kuɗi a musulunci. Kowa ya buɗe ido, dukkan riwayan da in ka riƙe azaba zai kai ka, baka san riwayan ba ya fi maka. Duk riwayan da za ka riƙe, amma natijar ta annabi ya yi ƙaran ka gun Allah, ce ya Allah ina ƙaran wannan sunansa ustazu limami ne, wannan ɗin ya ce babana Abdullahi Arne, ya ce mamata Amina Arniya ce, ya Allah ina ƙara ga su a filin kiyama, a kirawo su ya gwada nau'in kafircin da ya rayu da su ya ga su. Mai waƙa ce da ni ta yi ruwayan ta inganta, muna zuwa kanta ta ma ta inganta, mun zo da makarin ta gafarta ma. In Allah da sai mun je aljanna, ko min tsiyin bai hude wallahi ba zai haɗa mu rigima da manzon Allah ba, zai mana bari mai ceto a kiyama kuma sai shi mai ƙaran mu. Malai, ina za mu shiga? Ina za mu je? Annabin Allah Harun waziru Musa, mahaifiyarsa mumina Allah ya zaɓa mar saboda kada ya zo na tabligi a zagi annabta dalilin lalacewa ko sakarci ko halakar mahaifi. Annabi Harun ya kai ma'aiki. Nabiyullahi Isa Ruh alaihi salam, Isa ibn man? Isa ibn Maryama. Annabi Isa dan Maryama.
Mahaifiyar shi har sura take da shi cikin suwar 114 na Ƙur'ani, akwai suratu Maryama alaiha salam. Ita Sayyidatuna Maryam ya Sayyida Hannatu ce, ‘yar Imranu ne, limamin masallacin Baitul Maqdis. To abin tambaya ita ce, ita Sayyidatuna Maryam ta gaji aikin kirkin masallacin Qudus daga mahaifiyarta Hannatu, kakar Annabi Isa alaihi salam. Kuma a wannan aikin Nana Maryamu ta rayu, har kuma Allah ya kawo kaddara wanda zai busa mata ciki, babu aure, babu jima'i. Manzo ya ce ma duniya shi zai aure ta, ba ɗa namiji da zai fara losing virginity ma ita wannan dattijuwa sai Muhammadun Rasulullah. Shi zai faɗar mata da budurcinta a gidan aljanna. Annabi Isa ya dawo ɗan wa kenan? A ji ko malam Sani. Wai mijin iya kan aboki ne?
Baba ne.
Idan ka tafi aini tun bai aure ta ba muke abokantaka, dan ya aure ta kawai. Malam, idan ya ga dama in ya dawo gida ta gama shirya abinci, ya ce ki ɗauka yau ɗanki ya mutu, ya ci mutunci na a maciya a bakin titi, ba ni sha'awar ko ɗanki ya zo min haka a mutane. Wallahi yanzu kin ji yanda jiki na ke bugawa. Ta ce wane? Ci i malam ka zanna kawai sai ga kira. In baka gane abokantakan ya kunce ba, malam yanzu nan za ka ga umma ce take kira ai. Ba zo sannu umma ta ce a'a. Ka nemi umman ka ai. Inda mai gidana masoyina shi ne za ka tozarta ki. To ni kuma ka gaishe ni sai ka ba shi haƙuri. Inda rabo mai rage annaba ba. Magana cewa aboki ne, eh, amma for the first time. Amma bai da kuma yanzu ana maganar ba karanta ne ba rasanta ne ba after kuma friend ne, amma yanzu an kunce kuma mama da ta tsine maɗa akan wannan angon nata. Inda ɗana da rabo sai tuba sauka. To haka Annabi Isa bai kai manzon Allah ba a halaran Allah. Allah sa kun gane, ba wanda muke rage wa daraja, muna maganan fifiko al-afdaliya wal wanda annabi ya wuce sauran annabawa, amma kowanne a ciki na da daraja. Nabiyullahi Shisu, Nabiyullahi Shisu ɗa ga Annabi Adam mubasharatan, mahaifiyar da Allah ya zaɓa aka kera shi a ciki, mumina Allah ya zaɓa ne. Muna annabawa nawa? Biyar. Biyar. Nabiyullahi Yaqubu alaihi salam, ɗa ga Annabi Ishaqun da ɗazu muka fara kirgi da shi. To mahaifiyar da Allah ya ƙera ya halicci Annabi Yaqubu a cikinta, malam sai da Allah ya zaɓa mishi mumina kamulalliya mai daraja mai mutunci. Annabi Yaqubu ya kai ma'aiki. Nabiyullahi Dawudu alaihi salam, mahaifiyar da Allah ya zaɓa Annabi Dawud ya ƙera shi a cikinta saboda bai so Annabi Dawud ya zagu da sunan ɗan wanci mai kaza kaza kaza, Allah ya zaɓa mashi mumina. Nawa? Nabiyullahi Suleiman, ɗa ga Nabiyullahi Dawud, mahaifiyar shi mumina Allah ya zaɓa mishi. Nabiyullahi Zakariya alaihi salam, mahaifiyar da Allah ya zaɓa ya halicci Annabi Zakariya a cikinta saboda na kishin Annabi Zakariya kada a ɓace shi ta jikin lalacewar uwan shi. Malam, mahaifiyar Annabi Zakariya mumina ce. Nawa? Nabiyullahi Yahaya alaihi salam, mahaifiyar Annabi Yahaya ita ce dada ga mahaifiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam.
Mahaifiyar Annabi Yahaya ita ma mumina Allah ya zaɓa ne. Annabin Allah Shamwilu mahaifiyar shi mumina ce. Annabin Allah Zulkiflu mahaifiyar shi mumina ce. Nabiyullahi Nuh bin Lamik alayhi salam, Annabi Nuhu, mahaifiyan da Allah ya zaɓa masa sai da ya mata arzikin imani tun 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 tuni da kaɗan yana ce ga addini sai ta bi. Da Annabi Nuhu ya faɗa don ka tabbatar da imani ya karɓa gidansu: Rabbi gifirli waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'mina wal mu'minati, waliman dakhala baiti mu'mina wal mu'minati. Amma da waye fara? Baba. Allah, Annabi Nuhu ya kai ma'aiki. Annabin Allah Ibrahimul Khalil, daga tarih mahaifiyar da aka ƙera Annabi Ibrahim a cikinta, sai da Allah ya zaɓa mashi mumina ce, mutumiyan kirki ce, dattijo ce, dattijuwa ce. Kada a zaga mishi badaɗin shi a duniya a ce maman shi sakara ne. Annabi Ibrahim zamowarsa ɗaya da kakannin ma'aiki, amma bai kai manzo Allah, bai kai shi ba. Ya yarda alal aini wa ra'asi, annabi ya nabi nadin da ba halittan da annabi masa wannan nabi. Jama'a musulmi, annabin Allah Hudu alaihi salam, mahaifiyar shi mumina Allah ya zaɓa mishi. Annabin Allah Salih alaihi salam, mahaifiyar shi mumina Allah ya zaɓa mishi. Annabin Allah Lutu alaihi salam, mahaifiyar shi mumina Allah ya zaɓa mishi. Annabin Allah Shu'aibu mai Madiyana, mahaifiyar shi mumina Allah ya zaɓa mishi. Nabiyullahi Isma'il bin Ibrahim al-Khalil, mahaifiyarsa mumina Allah ya zaɓa. Kun ya sa muka fara da wannan wato karin kumallo saboda mu samu ma'aunin tafiya. Duk wanda muka faɗan nan ba ƙaramin mutum a cikin, kuma ba wanda ya shirya wa kansa daraja, sun yi aune kawai Allah ya zaɓe su naɗaɗɗu, to bari ya raba su da ƙasƙanci, sai shirya musu mene kyakkyawan. To kaga manzala kuma gaba yake da su duka, dukkanin alal itlaqi wal inkari. Yanzu abin da muka fara da shi yau shine muka buɗe wannan zaman, shi ma zai ɗauke mu kwana 10 cur, in dai da aron numfashi, inda duk baka jin da iso, in dai muna da numfashi za mu iso, za mu warware filla filla, li ya halika man halaka an bayyana wa ya haye man hayya an bayyana. Fatanmu shine kai dai tukuna ka ji a ranka kana kishin babanka, kana kishin mamanka, to kuma da babanka da mamanka ba su kai manzo Allah. Haka to kenan ashe in dai dan kai ɗin nan ma me ce babanka arni da a raba ku da shi ko police station ko CID ko kotu ko shari'a commission ko zoren mai anguwa, to annabi ne kai ka fi annabi wayo, kai ka fi annabi nasara, ka fi annabi riba. Wanda in Allah ya bar mu da aron numfashi gobe za mu dora, amma yanzu mintocin mu nawa Malam Bakar? Eh? Minti 4? Ai na ga tun da suke yin signal haka. To inda akwai minti 4 ga wannan. Ga wannan. Cewa na gani a Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya rawaito. Ya ce kaza. Ta bakin Hamadu dan Salama. To albishirinka, Hamadu dan Salama a tsautsayi wannan ziyadar riwayar ya saba da hanyar Ma'amaru. A tsautsayi maluma suka kalli yanda wannan babban malami ya lalace, Hammadu ɗan Salamata yayyayi ya ga ɗa a gidansa Allah bai bashi ɗa ba. Ya ga ɗan ɗa, Allah bai bashi ba. Ya ga ɗan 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 ɗa wa in safala, Allah bai bashi ba. Ya so ya ga ƴa daga tsatsonsa, Allah bai bashi ba. Ya so ya ga an haifa mishi ƴar ƴa, babu. Ƴar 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 ƴa wa in safalat. Allah sai da ya sa Hammadu ɗan Salama ya yi aure guda 70, kowanne da sadaki da dukuli. Kwana biyu gaba ciki ya sallame ta, a ce to an ga wata an sako ta da ɗanyen goyo, tana gama idda ya auro ta. An shiga gidansa, Allah ya yunƙe mahaifanta, sai ta fita ta aihu a wani gida. Sai da Hammadu ya bar duniya bayi da ɗa, bayi da ɗan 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 ɗa, bayi da ya. Yau Hammadu ba wanda ta makani jikan Hammadu. In wannan ce kaɗai bala'i, manya suka ce mana Allah ne ya masa everlasting mark. Inna shani'aka huwal abtar. An yanke bayani. To kaga a tsautsayi ba, to balle kai, ai mu da musulmi ne. Malam musulmi duk aikin da yin nan ba dan kare je wuta ne. Ya kamata ka sani. Ba dai bari a filin kiyama ka jika masa aiki ba, wallahi, wallahi, wallahi. Kana ce shi zai ce maka mun gaba da kai. Ni da kai a ina muka zo? Tunda yana filin kiyaman da kaje kira su kurin za a yi gashi a tuɓe shi. Annabi ya yi ƙara akwai zamani. In ƙara ta ma'aiki ne akwai dispatching case ɗin. A wannan case ɗin ba za a iya dispatching ɗin ba. Don Allah, in Allah kai mu gobe kuma da mu hau riwaya ta Muslim ɗin, ita ma mu ga meye mafita kuma. Fatiha ma salatul fatihi marra marra. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.